Da ake samu da kafofin yaɗa labaru suka ɗauka na cewa shugaban majalisar wakilai na ƙasa, shi Femi Gbajabiamila, ya yi magana cewa ba zai saka hannu akan kundin kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2021 ba sai an biya waɗanda aka zubar da jinanansu a wurin wannan zanga-zanga. Ya kake kallon wannan?
Shi ma wannan siyasa ta shigo ciki, sannan ɓangaranci ya shigo ciki. To, abin da ya san ce siyasa ta shigo ciki, ɓangaranci ya shigo ciki, ƙoƙarin da yake yi shi a matsayin shi na shugaban majalisar wakilai da ya yi wannan jawabi, ya yi ne domin ya burge al'ummarsa. Na farko yana gyara wa kanshi siyasarsa, sannan kuma ya yi domin ya burge al'umma ɓangaren da ya fito, domin ɓangaren da ya fito su ne suke yin wannan zanga-zanga. Don haka hakan da ya yi domin ya karewa kanshi, ya gyara siyasarsa, ya kuma ƙara wa kanshi kima, martaba da daraja a idan mutanen da suka zaɓe shi ya zo wakilci, wanda daga nan ne har ya samu wannan kujerar shugaban majalisar wakilai. Wannan ɓangare shi yasa ce maka siyasa da kuma ɓangaranci ya shigo ciki. Amma baya ga haka, shugaban ƙasa ya amince, ya yi bayani tun kafin shi Gbajabiamila ya yi bayanin da ya shugaban ƙasa ya ce duka buƙatu guda biyar da wayannan masu zanga-zanga suka zo da shi ya amince. Ɗaya daga ciki shine cewa za a biya diya ga wayanda wasu daga cikin baragurbin rundunar 'yan sanda na SARS suka yi wa kisan gilla. To, tun da shugaban ƙasa ya wannan bayani, menene nashi da zai dawo ya zo ya ce zai yi wannan? Shi ne dalilin da ya sa ce maka ya shigo da siyasa a ciki, ya kuma shigo da ɓangaranci a ciki. Amma shugaban ƙasa a matsayin shi na uban ƙasa, uban kowa a ƙasa, shugaban Najeriya, ya amince ba tare da ya dubi wani ɓangare ko kuma ya goyi bayan wani ɓangare ba. Sannan cewa wai shugaban ƙasa bai ce komi ba, ai ya yi magana har kashi biyu ko uku a cikin kwana 10, wanda ba ga wanda ya san shugaban Muhammadu Buhari ba haka ya saba yi ba. Za a yi ta yin abu, zai sa ido, zai bari sai ya nazarci abun, ya karanta, ya fahimta, ya yanke hukuncin da ya kamata ya yi kafin ya yi bayani.
To, a gaida Najib Tsafe a hirarsu da Dr. Awal Abdullahi Aliyu.